Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبعد.
Za ku saurari wannan karatu wanda zai zo muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurari lafiya.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba na wannan aure da aka yi, da fatan Allah ya sa albarka a farko da tsakiya da ƙarshen sa, dukkan abinki Allah ya tsare. An ce za a yi bayani akan abu ƙwaya biyu, ga lokaci ya ƙure. Za a yi magana akan haƙƙin zumunci da kuma haƙƙin iyaye. Da zumunci da haƙƙin iyaye duk abu ne dai guda ɗaya. Dan ta kan iyaye akan samu zumunci. To idan mun duba za mu ga cewa a tsarin addini na Allah subhanahu wata'ala, Alƙur'ani ya gaya mana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan. Allah subhanahu wata'ala ya sa doka kuma ya tsare kan dokar, ya ce lalle Allahu ya yi hukunci kar abauta kowa sai shi kaɗai, amma uwa da uba iyaye kenan, da wan uba da ƙanan uba, da wan uwa da ƙanan uwa. Allah ya ce wajibi ne a kyautata musu koda da iyayen wanda suka haife ka. To idan muka duba za mu ga cewar iyayen nan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara musu wajibci, ya ɗauki amana ‘ya'ya ya danƙa musu, su kuma ‘ya'ya Allah ya wajabta musu tsaya su bi iyayen su nutsu. Duk girman ɗa, duk martabarsa, inda yana da iyaye to a ƙasa yake, sai ya yi wannan biyayyar. Ko da annabi ne kuwa aka dace baban annabin ba musulmi ba ne, kafiri ne, dole wannan baban nasa da Allah ya ƙaddara shine babansa sai ya biyayya daidai gwargwadon inda zai ba da haƙi. Bare ko musulmi ya haife ka yana musulmi kana musulmi, to akwai wajabti wannan Allah subhanahu wataala ya wajabta maka, lalle lalle dole ne ka tsaya ka kyautata biyayyarsa. Wannan in baka yi wannan biyayya ba, kar kai tunanin kai musulmi ne, kana sallah, kana azumi, inda hali kana zakka, kana aikin haji, kana kyautata kowa. Idan ya zamo wa'annan iyayen naka guda biyu ba kwa shiri da su, to ka sani ka shiga cikin fishin Allah, ka shiga na Alkur'ani, ka shiga fushin manzon Allah. Shi sa wajibi ne duk wanda Allah ya kaddara ina da iyaye ya yi ƙoƙari ya zage damtse ya bi iyayensa. Idan muka duba za mu ga cewa a zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam akwai wani bawan Allah da ake ce masa Alƙama, shine Alƙamatu. Sahabi ne na Annabi, gashi mayaƙi, gashi mai zakka, gashi mai kyauta, mai kiran sallah, mai zama a fadar Annabi, wanda ina ɗaya daga cikin sakatarorin manzan Allah, ina daga cikin ɗan aiken manzan Allah. Amma duk da wannan Alƙama, gashi ya san Alƙur'ani daidai gwargwado. Alƙama yana da uwa, uwan nan tasa ine mata biyayya daidai gwargwado. Duk abin ta ce Alƙama, zai ce baba menene? Ta ce kaza za a yi. Ce to idan ya je kasuwa ya dawo, cinikin da Alƙama ya gaba ɗaya sai ya tattaro su idun kule ya ajiye baba, ce baba Jiya kuɗin nan dirhami 100 ne, yau sun zama dirhami 110. A nan zai zube mata kuɗin ya tafiyarsa, sai ya dawo gobe za a fita kasuwa. Baba, me kika ɗauka? Ta ce ai duk abun da nake buƙata kayi, ba sai na ɗauka ba, saboda biyayya na Alƙama. Ana nan ana nan sai ya samu wata riba mai yawa. Alƙama sai ya sai fili, sannan filin da isiya ya zo gina wannan fili. Bayan ya gina filin ya yi ɗakuna ya rufa, sahabbai suna taimakon murna zai koma babban gida. Alƙamatu sai zo ya samu babarsa, baba na yi sabon gida fa, zo mu je ki gani. Babarsa ta zo ta ga gida mai kyau, ta ce kai, amma gida kyau, Allah ma albarka. Ya ce wallahi baba ba na ba ne, naki ne. Wancan tsohon da muke ciki ki banni a ciki, ke ki tare a sabon. Ba dan komai ba, na ji Annabi Muhammad ya ce wannan ya sabon gida iba iyayensa a ciki, ya ɗauko tsohon gida i zauna, to ya musanya kansa wuta, Allah an bashi aljanna. Wannan ya sabon gida sabo fil, iba iyayensa tsofaffi kullum su tara ruwa can su tara can, shi kuma yana can shi da matarsa, Allah ya musanya masa aljanna ya bashi wuta. Manzo Allah ce ku sanar da masu imani su ji da kunnansu. Ice na ji wannan a bakin annabi, na yadda annabi gaskiya ne, alƙur'ani gaskiya ne, lalle bai kamata ne in zauna sabon gida ba, baba aljanna nake buƙata. Ya kai ta wannan gida ibarta a nan, ya ɗauko 'yan wanke-wanke da mai dafa mata abinci da mai shara. Ice to wannan baba ta ce a kula da ita ƙwarai da gaske. Kullum Alƙama sai ya bar ko ina ya ce ya ma'aikin Allah, zan je gun baba ta. Ya ce in ka je gaida ita. Ije i gaida ita, suna cikin hira da babarsa sai ta yi bacci. Sannan ce da masu aikin ta, kai baba ta yi bacci, ni ma zan tafi gida, don Allah a kula da ita, in ta motsi a tambayi me take so. In yanke magana, Alƙama wannan al'adarsa ce. Ran nan Alƙamatu ashe babarsa duk da wannan abun da ya mata, ita ta fi so ta ji motsinta ga ta ga ɗakinta ga nasa. Shi kuma ina ganin baya so ya haɗa ta da matarsa, kan matarsa ta rena ta ya rabu da matar tasa. Wannan tasa dan ƙareren gidan ibata i koma tsohon i zauna. Matarsa kullum tana cewa yanzu kai a yi gidan kowa i gida shi ike tarewa, amma ka ɗauke ta kasa ai ta tatsu ba. Sai ya ce wannan tsufan nata shine aljannata, in da ban mata wannan ba zan samu rahama Allah ba. Wannan ta sa nan babu Alƙama sai ta kama rashin lafiya, sai ta samu sauƙi. Alƙama sai ya kamu da cutar, cuta ta matsa ta matsa ta matsa. Matarsa Ruqayya, aka ce Zainab, sai ta aiko yaransa a zo a gaya wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, lalle lalle mijinta Alƙamatu bai da lafiya. A gaya Annabi ce a cuta ta tsamari. Matarsa ta ce ai su ma yake. Sai manzo Allah ce ina Umar bin Khattabi? Ce gani. Ina Bilalu ibn Arti? Ce gani. Ina Abu Ubaida Amir ibn Abdullah bin Jarraha? Ice gani. Ku tafi gidan Alƙamatu ku ce ina gaida shi. In kun ga alamomin mutuwa kamar inda na siffata muku tare da shi, ku bujiro da kalmar la ilaha illallah. A je a duba. Suka ɗauko da wakai sai ƙofar gidan Zainab, ƙofar gidan Alƙama, suka yi sallama, hankalinta a tashe, ku shigo ku shigo, ina manzan Allah ɗin? Ai aiko me? To ku shigo. Suka samu Alƙama a kwance yana suma, suka girgiza shi ya ƙi tashi. Suna ta cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, har ta kai Umar ya jijjiga shi ya ce Alƙama ƙul la ilaha illallah. Alƙama ya kasa faɗa, haƙorinsa na sama ya haɗe da na ƙasa, ina makyarkyata. A'a, canjin kaɗan Alƙama hankali ya tashi. Sai Bila ya ce ina zuwa. Ito gun manzo Allah ce annabin Allah, wallahi Alƙama kalmar nan kamar bai taɓa jinta a duniya ba. Kaga kullun sai ya yi ta, amma sama da ƙasa bakinsa ya rufe, wani farin abu ne yake fitowa daga tsakiyar bakinsa. Ka duba tsarkin baki irin na Annabi Muhammadu. Ya hawo doki ya zo gidan, shiga, ina Alƙama? Aka ce gashi. Ya ɗago kan Alƙama ya ɗora shi a nan don a nuna mana girman iyaye. Wallahi duk girman ka in baka bi wannan tsofin ba, kai agun Allah dan wuta ne kai. Haka nasi dama inuna ƙarara. Dole wannan tsofaffin da kake raina sai ka durƙusa gaban su, kuma sai ka yi biyayya Allah zai saurare ka. Kasan shi Allah in ya ce ka yi kai, in ka ce Allah ya sai ya ce to zan yi bawa na dan na sa kai ma ka yi min. Haka tsarin Allah yake. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala manzo Allah ce Alƙama, Alƙama tuni ne Annabi Muhammadu, buɗe idanka. Ina Alƙama ce ne la ilaha illallah, shiru kamar bai taɓa jinta ba. Ga bakin mai tsarki kuma dan a nuna alamcin daraja iyaye. Ƙarshen mu'amala annabi ya miƙe ce, a'a Alƙamatu, kana sallah da ni, kana zuwa yaƙi, ga ka mai kyauta, ga ka mai kaza, ga ka mai kaza. Sai ce ke Zainab, ina matarsa? Ta ce gani. Babarsa tana nan? Eh. Kirawo ta. Ai ba ta nan, wani gida ya sabo ya kai ta. Sai ce ina Umar? Je kaka ce ta zo in ji ni. Umar ita bugun baba Alƙama, in sallama ta fito, ma'aiki yana gaida ke, ya ce ki je. Ta ce annabi da kansa? Eh. Laifi ne? A'a, ɗanki ne bai da lafiya, yana suma. Ta ce au, ai ya fi son zama shi kaɗai, baya son zama da ni, shi sa ni ma na ƙyale shi ya canyi zauna shi kaɗai ɗin. Ka ji fa laifinsa, bai ma shina ba. Kuma wallahi in ka ɗauki ƙissar za ka ga baya iya bacci sai ta bacci, sannan izare jiki ito, baya iya cin abinci sai ta ci, baya iya canja kaya sai ya canja mata. Ya yi sabon gida ma ya sa ta ya zauna tsoho, amma duk wannan ita agunta bai mata ba. Umar ida ce annabin Allah ta ce ya fi son zama a nan shi kaɗai, a ƙyale. Annabi ce Umar, ka ce ka ce ba Alƙama ne ake kiranta ba, ni ne nake kiranta. Umar idawo ice dattijuwa ba Alƙama ba ne mai kiran, manzan Allah ne mai kiran. Ta ce ka ce da annabi wallahi ba shi na amsa kiransa ba, in dai akan wannan ɗan ne ya tattara ya ƙyale shi. Umar idawo, annabi ce kai Umar, ba za ka iya ɗauko ta a kafaɗa ka ta nan ba? Ice zan iya. Ce je ka ɗauko ta kawai. Yana zuwa ce ma'aiki ya ce fa ki je. Ta ce Umar ka je ka ce. Ice a dama ya ce a ɗauke ki. Da ya sun kuto ta haka, dattijuwa ce tsaya yaro, tsaya yaro. Ta ɗauko sanda ta dogara, sai ga su a gaban manzo Allah. Ice ke ce babarsa? Ta ce ni ce. Me yasa ne kiran ki marra ta farko baki zo ba? Ta ce wallahi ba kai na Musa ba. Ice a'a, ai da aka ce miki ni nake kiran ki, ko ni ina zaune kika ce in zo a guje zan zo miki, dan me ni baki amsan kirana ba, kuma ga na annabin Allah. To zan tambaye ki ga dan Allah, wannan ɗanki ne? Ta ce eh. Baya baki abun? Ta ce a'a, in na ce wannan ɗan baya ban abinci sai Allah kai kona ni. Abun shafa ina bani, sutura ina mun, komai ya mun, in je kasuwa ya dawo kuɗin ma gaba ɗaya gaba na ike zazzage sai abun da na bashi. Ke ko wannan yaro ki masa afuwa man. Ya ma'aikin Allah ya ƙyale shi, ya fi son zama shi kaɗai da matarsa a wancan gidan, shi sa ni ya ka nan ya ajiye ni. Sai manzo Allah ce a'a, do Allah to ina nema masa afuwa ki yafe masa. Ta sun da kai ta shiru. Manzo Allah sai ce Umar, ku ballo min ƴaƴan ita ganyen itacuwan nan. Suka ballo itace suka tara. Ya ce na ga bai fi ƴan ƙananan mintunoni za mu ce rasu ba, minti 5 iba duniya ba, kuma gashi ta ƙi yafe masa. Mu ƙona shi a wutan nan duniya i shahada da ije gaban Allah ya babbaka namansa akan wannan tsohuwas. Aka ɗauko icen aka sa, ɗanyen ice ne yake kamawa. Ya ma'aikin Allah ya ƙi ci. Annabi to da fusata ya ɗaɗa icen dutse pau ita ke sai wuta fa ta kama. Sai ce Umar, ku ɗauko mun shi ku jefa shi akan wutan nan. Aka ɗauko Alƙamatu za a jefa shi, babu ta rungume, ya rasul a gabana. Ice a gabanki Allah zai kama shi ya ɗaure shi, ce a sa shi a wuta. Allah ba a sa shi ba a hana shi, don me ita ka dokarsa? Ta ce akan wannan ne wallahi a mai da shi gida. Ice isauri ki magana, rasuwa zai yi. Ya ma'aikin Allah a mai da shi gida. Annabi ce ku mai da shi ɗakin. Aka mayar. To na yafe masa, kaffaki min ƙarya, ki faɗa a harshe babu a zuciyarki, Allah na zai gayan. Ta ce wallahi ya ma'aikin Allah, tun daga lokacin da na yafe shi har zuwa yanzu Allah ya ga zuciyata na yafe masa. Manzo Allah ya ce Umar, leƙa ka ga wani hali ike ciki. Yana leƙawa sai ji Alƙama ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Umar, ina manzan Allah yake? Ice yana waje, kira mun shi. Annabi yana sako kafarsa Alƙama ya mutu. To dan Allah in bai da mai magani ya za a yi? Wancan fa shi mai maganin ne gaba ɗaya, manzan Allah ne a gun a tsaye. In ba ka da mai maganin ka saba uwa ko uba, kai kuma abin nan dama a gaibi ke gaya ma akai, baka sanya yake ba, sai ka rinka ganin ba laifi kai ba. A zamanin annabi katan laifi ne babba. To wannan ta sa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗauki Alƙama a masa wanka. Aka yi masa wanka, aka yi masa likafani. Annabi ya taku ɗaya, biyu, uku, ya tsaya kansa. Jama'a mutanen Madina, akwai mai bin sa bashi? Aka ce babu. Kar ku ji nauyi, akwai mai bashi? Aka ce a'a. Annabi ce to ba mi masalla. Aka yi masalla. Sannan manzo Allah da ya to yana tafiya, sai aka ga annabi alaihi salatu wassalam Yana tafiya hawaye nan yana kwarara a nan ɗin idan manzon Allah. Aka kai shi kabarinsa, annabi ce ku kamo mun shi, aka kamo daidai wajen kan alƙama aka ɗora a hannun manzon Allah, ya sa shi gefen kabarin, ice ya Ubangiji, alƙama mai imani ne, Allah ka sani, alƙama mai sona ne, mai son ka ne, mai son ƙur'ani ne, amma ya taka dokar ƙur'ani, amma ya dawo, uwa kuma ta yafe masa, Allah a yafe maka a kalli abin da ya a baya. Sannan sai ga mala'iku 30,000 sun sauka gun Annabi Muhammadu a wannan makabartas. Jibril ce annabin Allah, wannan kalma da ka faɗa Allah ya sauka da kan fushin alƙama, ya gafarta ma kuma ya masa rahama, uwan ma an gafarta mata, matan ma an gafarta masa, babansa ma an yabe masa. Sannan manzon Allah ya ce alhamdulillah, sannan aka sa shi a kabarinsa. Sannan manzon Allah ya ce da sabbai to ku kiyaye, ku kiyaye, kun ga wannan abun da ya faru a kansa, kun ga zunufinsa kawai. Ya ɗau baba sai kai ta gida mai kyau, amma bai taso ya da ba, akan wannan ne kawai Allah ya fushi da shi. To dan Allah mu yanzu in mun duba rayuwarmu da iyayenmu aya take. Allah ya ce maka kai da wala taqullahuma uffin wala tanharhuma wa qullahuma qawlan karima. Haka Qur'ani ya gaya maka. Iyayenka in sun doke ka ko sun zaje ka ko sun ma faɗa ko sun daka ma tsawa, Allah ya ce wala taqullahuma uffin, kakka ce musu dan me ni kawai kaza, a'a. Wala tanharhuma, Allah ce kakkai musu tsawa. Wa qullahuma, a'a, ka gaya musu qaulan, magana karima mai daraja. Babanka in ya kiranka, kar ka ɗauka kana da ilimi ko kana da karatu baka aiki da shi, jefar da zamaniyar, ɗauki tsarin addinin ka wannan izo maka da shi. In babanka yana can a zaune, in ladafinka ya kai ladafi ma in ya kiranka baka isa ka tunkara da takalmi a kafarka ba, sai ka kwaɓe takalma in ka tunkaro shi. Kuma in ka ce baba gani, wa ce kai wannan tsarin? Wa khafir lahuma janahan min adh-dhulli, haka Allah ya ce ka kaskantar da fukafukanka a gabansa na kaskanci. Me fukafukan mutum ne? Hannayensa. Allah ce wa khafir lahuma janahan min adh-dhulli, in ka zo gabansa karkatar da fukafukan, kwantar da su a ƙasa, su ne hannayenka. Ka durƙusa ka ce baba gani, duk abin da ya gaya ma, in ya ce ɗaugiyar nan ka sha, ka ce to baba ɗaugiyar, ka tafi kamar za ka sha ka, in ka karkace sai ka zubi da ita. In ka ce baba ba zan sha giya ba, Allah ya ce kan sha, ka saba tsarin addinin Allah, kuma Allah sai ma azaba kan wannan tsawar da kai masa. Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ai annabi ne na Allah. In ka ɗauke Annabi Muhammad, duk halitta Allah ba kamar Annabi Ibrahim. Azarawan babansa ne, sai ya ce kai Ibrahim ɗauki Allah nan ka siya mun ice. To bai ce baba an turo ni in yaƙi wannan gunkin bane, bai gaya masa haka ba. Sai ya ɗauka irin gume, to baba nawa za a siya da Allah? Sai ya ce a siya da shi dinariya 100. Ce to baba za a je. Ya rungume shi, ya lallashe shi. Azara iji daɗi, Ibrahim ya girmama Allahnsa. Amma a zuciyar Ibrahim ya san wannan fa gunki ne, ƙarya ce. Amma dan a nuna yaya biyayya iyaye take, sai Annabi Ibrahim ya biyayya, sai da ije bayan gari sannan ikifar da gunkin ƙasa, ya ɗaure ƙafarsa ta hagu, ya lotsa ƙeyarsa, ya ja shi a ƙasa, yana manya shi tari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai masa amfani ba. Ikewaye duk garin gaba ɗaya, kowa ina so ya magana yana tsoron Azara. Azara ɗa ne a gunsa, wannan gunki mutanen garin shi suke bauta, amma ga Allah ana jansa a ƙasa. Wa yake ja? Ɗan Azara ne. Batun aiman magana bai taso ba, ɗan masu abin ne. Ike wayo idawo, ya kwance kafa gunkin, ya rungumo shi, ito gun babansa. An siya, ce kai baba ai ba siya ba, kawo shi muga. Sai ga nan goshin an goge, cikin an goge, gwiwa an goge, bayan an lotsa. Ya aka yi aka yi ma wannan aiki? Ice baba tambaye shi kaji, tambaye shi in zai magana zai gaya ma wannan ima zai faɗa, dan ya masa wa'azi. Ai ice ai baya magana. Ice to baba a bauta abin da baya ji baya gani, bauta ma ba zai amfani ba, saba ma ko ba zai janyo laifi ba. Sai ce to kai masa kenan. Kaga da farko ya me ya biyayya, amma ta inda za a yi wa'azin ina ne? To ga muhallin shadi ya zo, ya tambaye shi, ice ka tambaye shi in mai magana ya ce wane ne ija na ƙasa ko wane ne igogen hanci, shiru. Kaga an nuna mana kenan lalle lalle su iyaye suna buƙatar abisu. Annabi Musa ɗan Imrana, in ka ɗauki munajatu Musa, ganawar da Annabi Musa ya da Allah, da ka je kasuwa ka ce abin munajatu Musa, 01 ce za a ɗauko ta a baka. Annabi Musa ne da kansa ya ce ya Ubangiji, Ina so ka nuna min maƙoci na aljanna wanda daga katanga ta sai tasa. Sai Allah ce Musa ka tafi Sham, za ka ga wani mai nama kai abotaka da shi. Annabi Musa mai zance da Allah ne kai tsaye. Allah ce ya Musa isma'a ma aqulu laka ana rabbuka. Ya Musa ji abin da zan gaya ma, ni ne ubangijinka. Laisa baini wa bainaka tarjumani basharun wala malakun. Musa tsakana da kai ba tafinta na mala'ika ko wani mutum wanda sai na gaya masa ya gaya ma ka gaya ma ya gaya mun, na zare ni Allahu da kai Musa muke magana. Ya kai wannan matsayin agun sarki Allahu. Amma ta kai ya ce waye abokinsa, aka ce tafi Sham za ka ga mai nama kai abotaka da shi. Annabi Musa ya je Sham farkon kasuwa sai ta da wani mai yama an kewaye mai naman ana ta siye. Ya ɗauki wani nama kyakkyawa ya gasa, duk wannan izo iba ya ce a wannan ba na saida ba ne. Aka yi ce ai ba za a sayar da wannan naman ba, ba na sayarwa ba ne. Har nama ya ƙare, wani mutum izo mai kuɗi ice ya kai wannan mai nama sai mun da wannan naman ka ninka kuɗin. Sai ce a'a, ko nawa za a sai naman ba zan iya sayar da shi ba. Ƙarshe bai sayar da naman ba, itarkata kayansa ya gangara hanyar unguwarsu cikin sako. Annabi Musa ya bi shi, sai ji ana bin sai ce waye? Sai ce a bakonka ne. Ce da Allah ka haƙuri ba zan iya saurara ka ba, abin da yake gabana ya fi ka. Bai san annabin Allah ba ne Annabi Musa. Yace ayi haƙuri mu je ka gama abin da za ka yi. Ya tafi ije gida sai ya ga ya ɗauko ta tsohuwa ta ya kashi dama dama, kudaje suna binta. Ya ɗauki ruwa ya ɗumama ya wanke tsohuwan nan, yana katso kashin da hannunsa baya kyamata, yana murmushi ina cewa a'a ki yi haƙuri sannu, haka rayuwa take dama. Haka har a taƙaice i gyara ta, i canja mata kaya, i jingina ta jikin wani dutse. Sannan wannan mutum mai nama ya zo ya ɗauko naman nan idaka ya matse kamar fura, sannan ya zo idurkusa gunta, in ya bata ta kurɓa sai leɓanta na sama ya haɗu da na ƙasa, sai ƙara ƙara mata. Annan Musa haka ina kallonsa da igama. Izo ce malam ka yaƙuri wannan aikin nake, shi sa ka ji na ce wannan aikin ba zan saurare ka ba. Ice ba komai, ta ɗauro wannan aikin naka shi na zo Allah ya nuna min shi. Da Allah wannan wace ce? Ice baba ta ce. Baba ka ce eh. Ice haka ne. Baka da mace? Ice mata na biyu, amma ba sa iya man ta wannan aikin ni da taimun ina yaro. Ta ci kashi na, ta ci fitsari na, na ba ta wahala, ta ɗau ciki na wajen haihuwa farjinta ya fashe, ta shiga ruwan zafi, an mata kaza, an mata kaza, amma so take in rayu. Yau ita kuma ta koma tsohuwa, bai kamata ni in kyamace ta ba. Mata na nace duk ku tafi gidan iyayenku in tsaya in bautar wannan tsohuwar. Yayanka bai ce yayana huɗu, in suna zuba mun ruwa yayin wankewa sai in ga suna toshe hanci, na kore su, na gwammace ni ɗaya in zo in mata ibadarta. Ice haka ne. Ice to na kana ba ta wannan ruwan nama, in ta shanye za ta haɗa leɓanta na sama da na ƙasa. Me ka fahimta tana cewa? Wallahi ni dai sai in ga ta ce na shanye ƙara mun, sai in ƙara mata. Sai ce to ba haka take cewa ba, sa take cewa Allah wannan ɗana da ibini, Allah ka ƙaddara masa aljanna, aljannan ma ka sanya shi abokin Annabi Musa, makoci da makoci shi da Annabi Musa. Yace ina ma bushara ni ne Annabi Musa, na roki Allah ya gayan abokina aljanna. Yace in zo in ganka. To wannan aikin da kake katanga ta da taka aljanna ba wani ma tsakiya, kuma ka duba girman Annabi Musa. Amma me ya bashi wannan? Bin uwarsa da i. Shi sa su iyaye sai an zage damtse, an yi haƙuri da ɓacin ran duk abin da za su yi maka. In ba kai wannan haƙurin ba to dama magana ta lalace. Wallahi in malami ne kai, hafizin ƙur'ani, ka dace alƙur'ani daga alifun zuwa sinun, ka gama shi gaba ɗaya, ka rubuta shi ma a taƙaice. In hadisi ne kana da 1,000,000 ma a kanka saboda tsaba karatu kenan, ka san kowane irin ilimi. Wallahi wannan tsofaffin naka in ba ka yi musu biyayya ba, ko a Ka'aba ka mutu a gun Allah sai ya ƙona ka. Karewa kyan aiki kenan ko? Saboda wa'annan iyayen haɗari ne a gunmu. Saboda haka wajibi ne ga musulmi ya tsaya i canja tunaninsa. Dole ka bi uwa, dole ka bi uba, kai musu biyayya. Manzo Allah sa ya ce wani mutum ya zo gun manzo Allah, yana shigowa gun manzo Allah, manzo Allah sai ya ga wato yanayin jikin mutumin kamar ya huhuje haka. Sai ce kai me na ga ya huhuda ma jiki ne, gashi yana fitowa ta ƙofofin jikinka. Sai ce annabin Allah ba komai. Ce a'a, uwarka tana ne? Ce babata tana nan. Babanka bai? Ce ina nan. A ciki wa kake sabawa?
Yace ya ma'aikin Allah, uban nake dan sabawa saboda ya nemi faɗa. Sai ce to wannan saba mar da kai tun a nan duniya, na ga wata irin ƙofa a jikinka gashi ya fito. Wannan ƙofar da gashi ya fito, duk wanda ka ganshi alama zai shiga cikin lazza ne. Me lazza? Ice wata wuta ce mai mamayar fata, ta shige fata, ta mamaye jini, ta shige jini, ta mamaye tsoka, ta shige tsoka, ta mamaye kashi, ta fice kashi, ta shiga ɓargo ta zauna, ita ce lazza. Sai ce a'a ya ma'aikin Allah, in ka ga yanda yake mace ko mai ike ma ba babanka ba ne? Yace babana ne. To ka je ka bi shi, in baka bi shi ba ka sani ba ni ba kai, ba Allah ba kai, ba Qur'ani ba kai, kuma a ran alkiyama kada Allah ya hada ni da kai. Ga sabon manzon Allah ya gigice, ya dimoce, ya tafi gida. Isan baban nasa a ƙofar gida, ice baba mai kake so? Ma yace ba komai, ai kai ba ni ba kai, kuma ka sani ko a lahira kada Allah isa ka zama daga cikin zuriyata. Sai ce a'a baba ka yi haƙuri, wallahi kaji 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 gun manzan Allah na je, ice da ni kaza, imun wa'azi, yake ganin ma ni dan wuta ne yanzu, kuma shi ya zo da addinin Allah, shi zo da Allah, shi ya san abin da Allah yake so. Dan Allah baba ka yi mun afuwa, ka yafe mun. Sai baban sai ya ce ai ni ba zan yafe maka ba, ina nan a zaune ran nan ka zo ka taka kafa ta ka shige, ni na haife ka, mene maka? Sai zo ya gaya manzan Allah shi wannan yaro, ice annabin Allah kaji kaji kaji. Annabi ya taso da kansa izo ya sallama ya fito, ce manzo Allah ne zai faɗa. Annabi riko ka faɗarsa, ya aka yi? Sai ce wallahi wannan ɗan na ma'aikin Allah baya ji, abokai ike bi marasa kirki, in nema faɗa sai rinka kunkuni har ta kai ran na ya taka kafata. Annabi ce subhanallahi, wallahi shi isa naga siffar yan wuta a jikinsa, tun yana duniya naga alamar wuta a jikinsa, amma tun da kana nan da rai, ni ma ina nan da rai, shi ma ina nan da ai masa afuwa, a gafarta masa, a yafe masa. In ba ya ma afuwa ba dan wuta ne wannan dan naka, ba abin da zai Allah ya karbe shi. Kuma ga manzon Allah tsaye. Kaga za mu ga a ka'ida annabi zai ce kawai tafi aljanna, shikenan ya tafi. Amma dan annabi inuna ma haƙƙin ubanka a kanka, sai ya kau da waccan maganar, sai ya tsaya kawai akan uban iyafe. Sannan wannan uba ce to ya ma'aikin Allah, in sa mai sharaɗi? Ice sa. Ice to in yi kuma taka ni ce a maganar taka ai ta ƙare, ba zai sake wannan ba. Kai ba ma taka ba, in ya hango ka a can ya kauce daga inda kake, ya ratse ya ratse bugaru, a ratsewar ya rinka sunkuyi da kansa ƙasa, alama yana jin nauyinka. Haka manzon Allah ya gaya masa. Ice kuma kullum ka rinka ɗaukar tulu kana zuwa can kana ɗebo ruwa kana ka masa, ka ɗebi kayansa ka wanke masa. In kana da dirhami 10 ka ɗauki dirhami 3 ka bashi, dirhami 4 ka biya babarka. Haka manzan Allah ya ɗora shi a kai, ya wata ɗaya in riƙe wannan biyayya da annabi ya gaya masa. Ran nan sai ga uban ya riƙo hannun ɗan har izuwa fadan manzan Allah. Ice ya ma'aikin Allah, ka gyara yanan nan, duk abin da ka ɗora shi yana yi yana yi. Sai manzan Allah ya ce ka kanka to, ya miƙo annabi ka ce Allah ma albarka, don ka ji magana ta, ka ji magana Allah, ka ji magana iyayenka, yanzu na ga alama rahama ta baibaye ka. Shi yasa su na da in an ce annabi ya ce kai kaza, riƙewa ake yi. To nan yanzu matsalar zaka ji abin da Allah ya ce ka yi, abin da manzon Allah ya ce ka yi, sai kai ke masau, kai burus, ka rinka ganin abin kamar ba haka bane. To kaga idan mun duba za mu ga cewa wannan magana ce ta annabi alaihi salatu wasalam, wajibi ne, tilas ne, dole kai musulmi da ka ji ta ka ɗan fare ta a nan ranka. Sannan a hanyar zumunci a kan siraɗi tambaya ce guda 7. Na farko za a tambaye ka sallah da tsarin dokokinta da yadda Allah yake so a yi ta. Na biyu a tambaye ka azumi, sai zakka, sai haji. Sai a tambaye ka kana umarni da aikin alhairi a gidanku, a unguwarku, a maƙotanku, a 'ya'yanka, a matanka, ko kanka kawai ka sani. Za a yi ma hisabi akan ya amura bil ma'arufi. Sannan na shida a tambaye ka wayana hauna al munkar, in ka ga wani abu na ƙi, duk da ka san za ka yi ka raba shi, manzo Allah ce ka raba shi, don tambaya ce akan siradi mai zaman kanta. Na bakwai shine arrahim, shine zumunci. Shi sa Allah ce na cire sunana na saka shi a doron aljanna. Duk ƙimar aikinka, duk tsarkin aikinka, baka isa ka shiga aljanna ba sai kawo kan wuta. Wutar farko ita ce hawiya. Kana tafiya haka, tafiyar shekara 500 za ka yi akan hawiya, kana kallanta tana kallonka. Sannan ka fita daga hawiya ka je lazza, sannan ka je sakara, sannan ka je hudama, Sannan ka je jahimu a ƙarshe har izuwa jahannama, ita ce ta ƙarshe, daga jahannama sai aljanna ko wuta. Ko kai asfala ko kai a'ala, dama biyu ne. Ko dai a ƙarshe ka gangara aljanna, ko a ƙarshe ka gangara wuta. To manzo Allah ce in ka iya sallah ta karɓu, azumi ya karɓu, zakka ta karɓu, haji ya karɓu, umarni da aikin alheri ya karɓu, da hanin shari ya karɓu, sai zumunci kawai. In bai karɓu ba a nan baka zumunci, dan uwana ba ma magana, ba ma shiri da shi, saboda haka ga wani abu da ya haɗa mu. A'a, ajiye ra'ayin ka, ɗauki ra'ayin Allah, ra'ayin Alkur'ani, ra'ayin Annabi Muhammadu. Dama in ka ce dole sai an ma yanda kake so, ai da kuwa ma za ku ɓata. To musamman ɗan uwa wannan ike na gida ko na nesa, a ce ba kwa shiri, kuna gaba ko akan wani abu daban na duniya, duk gabar da za ku yi ba akan lahira kuke yin ta ba, akan abun duniya kuke yi. To idan duka ƙetare nan sai zumunci ne ba ka yi, sai ka tafi aljanna gata mala'iku suna ka rinka cewa ya rabbi sallim sallim. Dama haka ake so ka riƙe ka haddace akan siraɗi, wannan kalma ita ake so, ya rabbi sallim sallim. Haka za ka yi ta faɗa har ka je inda ake buƙata. To in ka tsallake katangar da za ta ja ka ta zumunci, sai ƙaho ya fito ma kamar falwayan nan guda biyu, nan dama nan hagu. Ka je za ka yi aljanna sai ya tokare da kai, sai ka dawo da baya, an baka siffar munafiki. Sai mala'iku ce kai wannan wani abu ne akan in ka taba sai ka ji ba komai, in ka taba a guje sai ka ji ya fito ma, sai ka soki katangar sai ka dawo. Su ce in kai so uku ba darkin asfal minan nar, ka ƙarƙashin nan za a gangara, sai ka shiga wuta shekara 7,000 za ka yi, shekara 7,000 a wutar jahannama za ka yi. Ka ce me na yi? Zumunci, wane da wane ba kwa magana, ka ce ka datse tsakaninku da shi, kuma Allah ya ce kar kai, ka ce sai ka yi. To ranar da Allah zai rama gashi ta zo, ko ba ka da yadda za ka yi. Saboda haka Allah ya ce in ka je na ukun nan ka dawo, ka ji wannan ƙahon ya tokare ka, shekara 7,000 a wuta yaya take? Tun dira wajen 1439 ko to ga sha yanzu a cikin wannan muke. Sai ka ce dira annabi Adam an fi shekara miliyan haka za ka ci. Da ka ɗauka musamman ka samu malamin li'irabi da ya buga ma daga kaza zuwa kaza lokaci kaza ne, sai ka ji gaba ɗaya can mai ma shekarun gabaki ɗaya kaza ne. Wallahi daga dirar annabi Adam zuwa yau ba a rufe shekara 7,000 ba, 6,000 ne da wani abu, gashi nan ana bin dama hijiran manzon Allah. To ka yi shekara 7,000 a wuta irin wuta jahannama, ya kake jin za ka yi? Shi sa to ƴan uwa wajibi ne in ka san ɗan uwanka wanne ba kwa shiri da shi, kuna gaba da shi tsohuwa ta iyaye da kakanni, duk datse, dawo ka ba Allah, ka bi manzon Allah, ka bi Alkur'ani, ka zauna lafiya. In baka bi wannan ba za ka yi da na sani da ban yi gabar ba, rana kuma da na sani da ban yi ba ta da amfani gaban Allah. Wani mutum ya shigo masallacin manzon Allah, yana shiga ya zauna, annabi ce kai tashi tashi tashi, miƙe miƙe kakka zauna. Sahabbai suka ce kai ya ɓata rai, tashi malam. Suka kamo dantsansa nan da nan suka jawo aka turo shi waje. Yace ya Rasulullahi laifi ne. Yace laifi kai, da ka shigo masallaci na sai na ga zunufi ina ma rawani ina hatta kai zai shafi tumbata har isa ko mu ma isa shafe mu gaba ɗaya, ba mu laifi ba ka goga mana. Ya ma'aikin Allah, a ga yanzu nufi na ce yar uwarka da ka yanke zumunci da ita, Allah ya yanke alaka ku da shi. Tunda Allah ya yanke, ni ma na yanke, mala'iku sun yanke, ba kai kuma ba alkur'ani, ƙarya kake a baki kake karanta shi. Sahabi ne na manzon Allah, hankalinsa ita shi igigice ɗimauce, ƴan uwan nan dama ya santa, dama ba sa shiri. Ya tashi ije gidanta, ita da ita a zaune, i sallama sai ta juya bayan ta can ta ki kula shi. Sai ce kin ga ba dan annabi ya ce da ni na yanke alaƙata da Allah ba, ba zan kula ki ba. Ta ce a kar ka kula ni man, ai ni ma ba na so ka kula ni har abadan, ba ni ba kai ba kai ba ni. Sai ce a'a, dole zan bi maganan manzon Allah ne kawai. Do Allah ki haƙuri ki mun afuwa. Ta ce wallahi ba zan yafe maka ba, ba zan taɓa yafe maka ba. Ba za ki yafe, to mene miki? Baka san abin da kai mun ba, kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun, duk ta lissafa masa. Sai ce to Allah baki haƙuri. Ta ce ni ban yafe ba ko ba zan haƙura ba. Ƙarshe ya fito ga wani sabi ice kaji kaji kaji. Sai ce to ka je ka kira iyayenku wanda za su iya gaya mata ta ji, ko wani makocinku wanda take jin nauyinsa, izo i muku sulhu. In ba haka ba in ka mutu annabi ne ya faɗi maganar, wallahi sai ka shiga wuta. Hankalinsa ya kuma tashi, ije ya gayyato ƴan uwa suka zo gidan, aka same ta, to ke Tunda annabi ya ce a shirya, ta ce kar ku shiga maganan nan, ba ku san abin da ya mun ba. Da ni da uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ce ba ni ba shi har abada, ni ma ba ni ba kai har abada. Suka ce a haƙuri zaki, do Allah ki masa afuwa, ki yafe masa, kai ka zo ka ba ta haƙuri. Ya zo i ba ta haƙuri, ya zo ya durƙusa ya riƙe ƙafa, ta ce saki ƙafata, in wance ce ai ba za ka yi mata ba, wato yadda kenan. Yan uwan suka ce kakkai magana kai, da ya shiru da bakinsa. Suka ce kana da wani abu? Eh, kai mata. Ya ɗauko buhun alkama guda ɗaya ya kawo mata, ya ɗauko kayan sawa ya kawo mata, ya kawo dirhami 500 ya danƙa mata. Aka ce to ki duba Allah ki haƙura. Ta ce shikenan na yafe masa, ije kawai shikenan. Eh, an zo gun dama. Eh, to mawadaci ne ya hana ta, ta shiga matsala. A gani ya kulle kowace hanya, da uwarsa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai kaga tana da ikon ita ma ta haka ko? To wallahi sai da suka shirya, sannan wankinta ya tattara, mai hali ne, i wanke mata kayan. Sannan ito masallacin manzan Allah za a yi sallah, ya leƙo haka iga annabi a can a zaune, sai ya koma da baya. Yana tunanin ya za su yi da annabi, shin wannan yafewa ta yafu ne? Da ya leƙa sai wani ce mai ya kake leƙa? Ce wallahi annabi ne koran daga masallacin nan akan yan uwata, amma na je mun shirya. Sai ce to ka je mana, in shirin yayi wa annabi zai karɓe ka, in bai yiwu ba zai kuma kora ka. Sai ce ai ba na so yi mun kora ta biyu. Suna cikin wannan sai annabi ya hango shi haka, sai ce ka ga ƙaraso i sauri ka to da sauri. Ya to a guje, annabi buɗe mayafinsa in rungume shi haka, ya ce kuma ku rungume shi, rahama Allah tana sauka a kansa. To dan Allah dan annabi, idan ya zamo kai baka da mai gaya maka wannan, kuka saba da yar uwar taka, can wuta tana jiranka, kai a tunaninka kana ibada ka daidai, can kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah, ka saba alkur'ani. Kaga kenan wallahi muna da gyara, dole sai mun dawo mun canja. In wata matsala ce, ka duba Allah, ka duba manzon Allah, ka duba alkur'ani, ka yafe. Kuma an ce durƙusawa da ai ba gajiya ba ne, za ka miƙe da tsawonka ba za ka ragu ba. In wani abu ne ka je kai mata ko ka je kai masa, ka ja shi ku shirya, ko da ya ce a can wani saɓo na iyaye da aka yi, ka tattara ka ƙyala wannan. Lokacin jahiliya ne ake yin sa. In lokacin ilimi ya zo, ka ji manzan Allah ya ce kaza, ɗauka ake a wa'azinta da wannan. Wannan kenan. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya taho hanya haka, sai ga wani dattijo tsoho tukub ya to da sandarsa tikis tikis, ina dogara da ƙyar. Ka san annabi shi kuma in ya ga furfura girmama ta ike yi. A annabi akwai girma babban mutum. Da ya hango tsohon nan, iga hanyar siririya ce, in yi ce zai tafi akwai 'yan ramuka a gun, kuma ga dattijo tsufan ya kai tsufa. Sai annabi tsaya cak, tsoho shi ma sai ya tsaya haka. Sai ce baba ƙaraso man. Sai ce a'a yaro sai dai ka ƙaraso. Annabi ce to da ya to, sai tsohon ya to hanyar. Sai ce dattijo dan kada ka faɗa rami, ice sai dai kai ka faɗa. Ashe shedan ne dan iska. Eh, shi ne mutsiyaci. Annabi sai da suke gaba da gaba da shi, sai ce waye kai? Sai ce da manzan Allah kai waye? Sai ce ni ne annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Sai ce ni kuma ni ne shaidan. Ice au kai ne shaidan, Allah ya tsine ma albarka. Shaidan ya juya jikinsa ya zama kamar jemage ida inda yake. Sai manzo Allah ce shaidan dama kai ne shaidan? Ce ni ne, na kasa imanin annabawa na yawo da shi, shi sa kai ma na tare ka. Sai annabi ce to alhamdulillah, tambaya zan maka ko kai za ka yi mun? Sai ce da manzo Allah ayi tambayar ka. Sai ce dan Allah al'umma ta kana da masoya? Sai ce ina da masoya. Mutum nawa ne? Ce 15, masu aiki iri 15. Kana kuma da mikiya? Ce ina da mikiya, su ma mikiyan 15. Sai manzo Allah ce to waye farkon mikiyinka? Sai ce kai ne. Inuna manzo Allah ce kai ne farkon mikiyina, domin kai ka zo ka tona min asiri na, asiri na ina da fa ka tona min. To dai in datse wa'annan 15 din mu ɗauki na ƙarshen. Sai ya ce bayan shi ba, sai ya ce wannan iyanke zumunci masoyina ne, domin kafaɗa da kafaɗa za mu da shi a gun shiga wuta jahannama. Ka ji abin da ya ce. Shaidan ike gaya manzan Allah abin da zai kai masoyan shaidan wuta wanda suka datsa zumunci suka yanke shi, to za su yi kafaɗa da kafaɗa da shaidan ran alkiyama. Wata rana annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya gangaro wani kwari da ake ce masa kwanin nakaliti. Kwanin nakaliti yana gangarowa manzo Allah, sai aka numa ishara irin yadda ake yi annabi Musa.
Sai ga wani mutum dogo balarabe kyakkyawa ya yafi da mayafinsa haka, ya tsaya haka. Annabi koma gu ɗaya zira masa ido, ya ga ya yi doguwar raka'a ɗaya, ya doguwar ruku'i, ya doguwar sujada, ya miƙe. Annabi kamar zai tafi sai ya tsaya, ya ga ya miƙe ya sake ta biyu, sai ya ga hawayensa ya jiƙe gun jagab inda ike kuka. Annabi alaihi salatu a cikin hadisul qudusi, ka san hadisul qudusi shine zancen Allah da manzan Allah, wanda ba mala'ika aka aiko ba. Allah ya faɗa abu ya zana a zuciyar annabi, annabi kuma ya faɗa a zana a ƙudurar Allah, shine hadisul qudusi. To da ije yana irin wannan zancen da Allah na kudusi, sai ce ya rabbi, na ga wani bawanka dogo fari kyakkyawa, ya yafi da mayafi, ya ruku'i dogo, tsayuwa doguwa, sujada doguwa, saboda tsoronka Allah kuka na ga ina yi, har ma hawayensa ya jika inda yake sujada. Ya rabbi, irin wa'annan su ake gafartawa. Sai Allah ya ce ya annabi Muhammadu, wannan mutumin da zai tsaya a nan gaba na har in tashi alkiyama, da zai ruku'i har in tashi alkiyama, da zai sujada har in tashi alkiyama, da zai hawaye ya kare, jininsa ya kare, ruwansa ya kare, na rantse da zati na ba zan gafarta masa ba. Allah yake ga annabi Muhammadu a hadisul qudsi, ice ya Ubangiji, wannan bawa me ya ce yanke zumunci yayi ya Muhammad, shikenan abin da ya mun, baya komai sai baya zumunci, akan wannan yanke rahamata. Shi yasa ƴan uwa, wallahi zumuncin nan da kake ganin sa, in ka zamo ba mai cika shi ba, ba mai yin sa ba, kakkai tunanin fa kana da wani aiki mai kyau, kakkai. In kai ka yaudari kanka da kanka, kawai kanka ka yaudara. Kuma ka ɗauki babun zumunci da Allah na kowane hadisin ma'aiki, ka ɗauka kawai babun zumunci ka duba, kai da ka fara karatun hadisin zaka ce gaskiyar magana dole a tsaya a canja, in ba haka ba za a ci duka ran alkiyama, lalle za a sha wuta Allah in ba a dawo an ba abin da manzan Allah ya isar da saƙo ba, in ba a dawo an bi magana Allah ba, lalle za a samu matsala. Ka ga dai irin tsayuwar da wannan yayi, annabi ta ba shi mamaki irin ibadar da yayi, amma ƙarshe Allah da kansa ice ba zan gafarta masa ba. Me ya laifinsa? Yanke zumunci kawai shine laifinsa. Shi sa wajibi ne musulmi ya san ɗan uwansa, ya san ƴar uwarsa, ya san danginsa, kamar inda da can ake yi nan da shekara 25 baya zuwa 30, muna 'yan yara 'yan gutsi-gutsi. A to shekara 30 ai ban fo dan wannan yaron bani ma. A gani haka iyayenmu sai su yi ma wanka su ce ka tafi gidan wane, su ma can a turo gidan, haka ake ta yi. Kuma in ka je ba tunani ake wai ka zo da wani, a'a kawai a je a ce wannan dan wane ne, dan gidan wane ne, a gaggaisa da shi, su ma su aiko da nasu. Kaga zumunci ya dato. Yanzu ba haka ba ne, sai ka dan uwanka ma baka san dan uwanka ba ne, har ma a so a nemi ya saɓani. To kaga tilar dole in dai mutum yana son zaman lafiya a cikin kabarinsa wajibi ya wannan. Wata rana manzon Allah ya je Baqi'a, makabartar Garkadi, da yake duk dare annabi sai ya je makabarta, duk daren duniya itaka ya je makabarta ya ce assalamu alaikum ahli diyar wa inna insha Allah bikum lahiquna. Ya kuma abota gidaje na aminci, in Allah da inda kuka zo nan mu ma za mu tadda ku, ba za mu zauna a duniya ba. A irin wannan abun da manzo Allah yake, sai ga wani kabari a can yana ihu, cikin kabarin ana ihu. Manzo Allah ya ce subhanallahi, me ya janyo na kabari kuma yana ihu? Wanne kabari? Manzo Allah ce rawdatun min riyadul janna in ata'ata, dausayi ne na farko na aljanna in ka ba Allah. Wallahi aka sa ka a kabari sai ka rinka ma kar Allah ya sa a tashi alkiyama, saboda ni'ima da rahama take ciki. Amma sai ga na cikin kabarin yana ihu yana ƙara. Wannan ihu da yake yana ƙara, ina ta ihu yana ƙara. Manzo Allah sai da safiya ta yi, bayan an yi sallah sai ya ce ina Sa'ad ibn Ubada, ina Ma'azu ibn Sa'adu, ina Abdurrahman ibn Aufin. Wayannan wasu manyan masu kuɗi ne a fadar manzon Allah. Aka kira su, ice ku kira Abubakar Siddiq da Usman bin Affana, ku zo ku raka ni. Manzon Allah ita daidai kabarin sai ce jiya da daddare na ji wani kabari a nan yana ihu, Abu Ubaida duba ka gani. Suna leƙa sai suka ga wani kabari ne daga can ma ya ɗan tsage, gurnanin tar ike fitowa. Me manzan Allah ya? Abu Ubaida ya ce ai a wannan kabarin ne. Manzan Allah ya taka, ya taku ije daidai kabarin ya tsaya, ya sunkuya daidai kabarin, sai ya Ji mala'ika a cikin wannan kabarin yana hora na cikin kabarin, sai ce kai salamu alaikum, sai mala'ikan ya amsa, sai manzo Allah ce fito, sai fito, sai ce me kake anan? Sai ce wallahi wani mutum ne yanke zumuncinsa da ƴan uwansa, tun da aka kashi nan Allah ce mi ta hora shi, mi ta hora shi har izuwa tashin alkiyama, shine za a ƙyale shi. Sai ce me yasa za a ƙyale shi? Ce kullun sai ma salati 1000 ya annabi Muhammadu. Ka ji ma abin da ya cece shi, amma za a yi ta tafkasa har zuwa tashin alkiyama. Darajar da za a ƙyale shi a ranar salati ike manzon Allah 1000 shine kwatar da Allahu ya masa. Amma duk da haka Allah ya ce zumuncin da iyanke a yi ta tafkasa a kabari tun da aka sa shi har zuwa tashin alkiyama. Kai awa ɗaya mala'ika ima dukan awa ɗaya tak, yaya yake? Ba mala'ika ba, ungoku a sami iya bulala a tuɓe ka a ce ita faularsa awa ɗaya. Ai za ka ga jiki ya farfashe ko? To bare kuma mala'ika, mala'ikan umarni na sarki Allahu. Shi sa ‘yan uwa yana da kyau wallahi mu tsaya mu jajirce, mu matasa ne, ko da iyaye sun riƙe irin abun nan na kafewa, kai ƙoƙari ka tunkuɗe wannan abun, ka tunkuɗe shi, dan shi baban naka nemo masa rahama. Dan iyamu suna da tauri, in an ce kaza an ce kaza, ko yara ne mu can ba ku san abun da ya faru tsakaninmu ba, sun cuce mu, sun yi kaza, duk ka kyala wannan, ka dawo ra'ayin Allah, ka dawo na Alƙur'ani. In baka ce za ka yi wannan ba, to duk gida wani gida ne ba matsala na ƴan uwa, ai babu shi. Kowane gida sai ka samu irin matsalar su daban ce. Amma idan aka dawo aka koma sha'anin Allah, abin da yake so aka yi, aka da sha'anin manzan Allah, abin da ya ɗora ake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi, ta yi aiki. Ko inda aka ce ai da manzan Allah ai da shi. Abu Lahabin da mahaifinsa da mahaifin manzan Allah Abdullahi, babansu ɗaya, sai ya ɗebo ƙartawa ‘yan iska sa Abu Jahal a shigo gidan manzan Allah. In annabi ya ce Amina ya haka, sai ce a gidan gado ne, babanka ma bai gado ba, kawai sai shigo, ice ku shigo kai, duk icika manyan ‘yan iska da gidan manzan Allah. Ran nan Abu Ɗalib ce kai a zo a raba gidan nan, a raba kowa a bashi rabansa. Aka rarraba, aka rarraba, kowa aka bashi. Ɗakin Abu Ɗalibi daga nan ike, na Abdullahi daga nan, na Abu Lahabin a jere suke, kuma ɗakin annabi ne. Sai Abu Jahal ce ni dan haɗa ƙofar ɗaki da annabi ƙwara a sallaman in fita daga cikin gidan. Ka ji ba da ya alaƙa da rahama, ƙwara je alaƙa da wuta. Sai annabi ce to baba za ka yanke zumunci? Ce ai na datse ma, ai tunda Allahnka bai zagi Abu Jahal ba, bai zagi Abu Sufyan ba, bai zagi Utubatu ba, ni kadai ya zaga, ko bai faɗi sunan kowa ba sai ni kadai, dan an raina ni. Haka ya ce da manzo Allah. Saboda Allah ya ce tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sai ya ce duk Qur'ani duk zamanin ka Allah bai ambaci kowa ba sai ni kadai ya zage ni, ya faɗe ni, izage ni. Sai ya ce kai ka janyo, da baka janyo ba Allah da bai ma haka ba. Sai ce kawai ni bana buƙata an haɗa katangata da taka. Sai Abu Ɗalib ce sayan mun da gidan naka. Isiyarwa da Abu Ɗalib. Sai ce to ya annabi Muhammadu na baka haɗe shi, ni ma na na ban maka, duk ya ban maka gidan gabaki ɗaya. Aka gyara manzan Allah gidan. Annabi ya gangaro kwari sai ga Abu Lahabin ya je can Abu Tsahi, can ƙasan maka can, ya ware shi kadai ya yi gidansa a nan. Annabi abun ya damar, izo ya ce Abu Ɗalib, ice Amina, Abu Ɗalib ce na'am. Ice ya tafi can ƙarshe fa ya zauna, kuma kai da shi uba ɗaya, da mahaifina uba ɗaya, kar a kula da abun da ike yi, a dawo da shi. Kajin da manzon Allah ya ce wanda ike maka wannan abun Allah ma ya tsine masa albarka a kanka. Amma annabi ce a dawo da shi. Abu Ɗalib ce to kai wace irin zuciya ce da kai? Ice ya ammi za a datsa zumunci, a dawo da shi ba komai. Sai ya ce ni ba zan dawo da shi ba, kuma guna baka, in za ka dawo da shi ka je ka dawo da shi. Manzo Allah yamma liska bai yanzu sai ya ɗau doki sai gidan Abu Lahabin. Yana ƙofar gida ce Amina, ya ce na'am. Nan kana nan kai kaɗai, sai a ga cewar an ware ka daga dangi, ka dawo cikin dare. Annabi ya ringa ɗebo kayan Abu Lahabin ya bashi asalin ɗakin da aka siyar masa, i dawo da shi cikin gidan. Gari ya waye, Abu Lahabin ije ya kira su Abajal, aka kuma shigowa gidan annabi. Ice da amminsa, ammi ka yi haƙuri, na kusan tashi daga nan in koma gidan Khadija. Ya zauna a gidan babu komai. Kaga me ya janyo wannan? Yanzu ka ga yan wannan zai wannan, wannan zai shigo ma da mutane gidanka ga matarka, kuma ima rashin kirki, Kuma a kore shi daga gidan a sai magunsa, ka dawo da shi ka ce izo izauna. Kai ka san in ba dan ai koyi da manzan Allah ba, wallahi tallahi ba mai yin haka. Amma dan annabi ya alamta maka ga yanda ake koyi da ma'aiki. Kar kai tunanin ya saba ma, akwai sabawar da tafi da ya dirawa manzan Allah sai da Allah ya tsine masa albarka, ko akwai sabawar tafi wannan? Babu. Duk wata saba bayan wannan take bi, amma annabi ya kau da kai. Kuma ka sani yarsa Zainab da yarsa Ruqayya ya ɗauka ibe Utuba da Utaiba ƴaƴan Abu Lahabin ne na cikinsa. Ka ji wani abu da manzan Allah ya dama musamman sai ya ce Amina, Utuba da Utaiba ga Ruqayya ga Zainab, mu haɗa su zumunci. Aka haɗa zumuncin kuma suka zauna tare har sai da wannan aya ta sauka. Abu Lahab zai ce to ai tunda Allah ka ya zage ni to kawai a datsa zumuncin. Kai Utuba, Utaiba ku saki ƴaƴansa. Shine asalin ƴaƴan manzon Allah suka zama gauraye. Suna zaune, Utuba ya shigo da Utuba, kai ku tashi ku tafi gun baban ku, ai annabi ne, ku je ba ma auren. A'a, suka to sai ga annabi, ke Ruqayya ya haka ya kore mu, a ku muje ku muje. Ya sauko sa a gaba. Ka san uba na gari in ka sako yarsa ba zai bari ta shiga gidan ba. Shine ka'ida na sunnar Manzon Allah. Sai ya bi ta har gidan mijin, ba gajiyawa bane. Ya ji menene ya janyo haka. Na yanzu sai a ce shiga ki zauna, zai zo isame ni, ƙyale shi. To na yanzu haka za a yi. Ƙarshe sai kuma ta jibge masa a gida, ya zama ma ta fara zama matsala, ya zama an fara samun matsala tsakaninta kuma da kai ma kanka, tunda abin da yake faruwa kenan. Kaga annabi da ito da 'ya'yan nan, sai ga Abu Lahabin, a ai ni na ce su to gida, ai tunda Allah ka ya gayan wannan magana, ai magana kuma ta ƙare, haihata haihata. Kai Utuba ice na ina Utaiba gani ku zo, dan ya san ba kwa san ƴaƴan ku, je ku ka koyo ku tofa a fuskan manzon Allah. Ka ji ba abin da ƴaƴansa ya ba su, amma dan a datse alaƙar. Ka san ko ƙarshen rashin kunya ka samu sirikinka wanne ya baka ƴarsa ka koyo ka tofa masa, ba rashin kunya sama da wannan. Shi Utuba ya taho kwarjinin manzan Allah ita ki zuciyarsa sai ya kasa. Utaiba shi kuma izo ya rinka tsuma gaban annabi. Allah ya ce da mala'iku, wani a cikin ku ije ya kare yanda za a tofa, an kare a mayan jikinsa. Mala'iku suka zo suna cincirun dan kowanne shi zai kare yau gabanin fiskan manzan Allah. Utaiba ina ta tsuma, ina ta tsuma, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam, sai kare mala'ikun kawai ce aiki na ne ba aikin kuma ne, manzan Allah abokina ne, saboda haka ni zan yi aikin. Ya zo ya tsaya kusa da manzan Allah. Utaiba ika koyan ya ta tsuma, ya ta tsuma, sai ko ito ta kusa da fuskar annabi. Jibrilu sai ya kare ta haka, sai ya ɗalla ma ita duk inda ya watsa a jikinsa sai ya zama wani ƙululun wani irin sayi, wata irin cuta bula-bula, kai ka ce ƙwallon giginya maka maka a jikinsa. Ya zama an guje shi. A ƙarshe aka ce akwai wani mai magani a Sham, can za a tafi. Aka sa shi a doki tafi Sham, yana can Sham kusa da kasuwa sai kwanta a nan, sai ga zaki ya ɓallo a guje daga daji, ya taho a guje, izo ya tadda Utaiba, sai ya danƙe shi nan. Da ya saba shi a nan, bayan da ya tsaya sai ƙwaryen Maka, izo kusa da Ka'aba, ita murmusa shi a nan, i gaggatsa shi, gashi ya mutu a mummunan hali, balarabe ne ya baki wulik. Aka zo a gaya Abu Lahabin, ga ɗan can da ka fi so Utaiba, zaki ya kamo shi, ya kawo shi kusa da Ka'aba, ya gaggatsa shi, kuma ƙarshe ya mutu, kuma ya canja kama ya baki wulik. Yana gani sai ce manzan Allah ne, shi yasa aka yi ma wannan. Kai mai kasa aka yi masa, me aka yi masa? Yau fa aka tofa dan an shi ma irama man kaji. Kai annabin Allah ka ɗauko ka tofa maka ce irama, yanzu ya tofa ma shi? Ai shi Allah ne zai tare ma, ba shi zai tare kansa da kansa ba. Shi sa da aka tare mu din haka ta faru. Wallahi Abu Lahabin sai ya ɗauki wasu mutane guda biyu, yace ku je a yi rami a bayan Ka'aba. Aka je aka yi rami a bayan Ka'aba, ku je ku kama shi ku saka shi. Da suka je suna damƙasa haka kamar wuta, irin wannan irin tsuran wutan nan, wannan ya riƙe kan wannan kafa, aka suka mutu su ma ƙanƙau suka kamar dutse suka zama. Ƙarshe sai da sanduna aka zarga igiya ana jan su su ukun, aka je aka tunkuɗa su a rami, sannan aka binne su. Saboda ya taɓa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Tare da annabi duk inda zai kauce musu kan samu azaba 'yan gidansu ya yi musu, shi kuma duk inda zai dangwala kansa ya dangwala. To kaga idan mun duba za mu ga cewa shi tsarin addinin Allah tsari ne wani iri, wannan Allah subhanahu wata'ala baya so ya ƙona bayinsa. Kullum Allah lallashin mu ike, lallashin mu yake, manzon Allah lallashin mu yake, mu ne muke fusgewa, muke so dole sai mun kai kanmu cikin azabar Allah. Saboda haka ƴan uwa, Yana da kyau wallahi mu tsaya, mu nutsu, mu canja tunani, mu dawo da zumuncin nan da muka rasa shi. In muka rasa zumuncin nan, wallahi mun samu asara, ba ƙarama asara ba. Wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi tafiya da shi da wato Ubayyu ibn Ka'abu da Zaidu bin Sabit, sakatarorin manzan Allah kenan. Ya tafi da su, suna tafiya, suna tafiya, sai ga wani mala'ika ya sauko daga sama ya tari manzan Allah. Sai ce Zaid bin Sabit ya ce, ya Nabi Allah, ka san waye wannan izo? Ya ce, wallahu alamu. Ya ce mala'ika ne zo guna. Sai manzan Allah ce, ku tsaya a nan, zan yi magana da shi. Manzan Allah ya gangara kwari, ya ce, ya sunanka? Ya ce sunana Rahim. Sunanka Rahim? Ya ce eh. Ya matsayinka yake? Ya ce in Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum, in mai zumunci ne, ni ake tura in dasa zumunci akan goshinsa. In mai yankewa ne, ni ake tura in yanke zumunci akan goshinsa. Me ma'ana haka? Yace ya annabin Allah, duk wanda ya yanke zumunci ai ya yanke rahama Allah a kansa, wanda ya riƙe zumunci ya sai rahama Allah da kansa shi a kansa. Sai ce gaskiya ne. To bayan haka fa, sai ce idan aka tashi alkiyama, duk wani dutse na duniya Allah ina dunkule shi guda sai i zama wuta. Sai Allah ce ina shugaban kafirai na duniya? Shaidan ya ce gashi, kira yan uwanka. Sai hau ce ina wannan baya sallah akan lokaci? In suka ce ga musu, ya ce ku hau. Dama matattakala aka yi dutsen, sai ka hau wannan dutsen gudan. Yanzu ko Kano aka mulmule ta koma dutse, aka ce zama wuta, ta zama, aka ce tafi kawo. Yaya kai ka san bala'in ba ƙarami ba ne, bare duwatsu na duniya ga baki ɗaya. Sannan shaidan ya ce ina mace mai zagin mijinta? Gani. Sai Allah ce ku je ku hau, a hau da ita. Kaji su ma matan ba basu a baya ba. Idan mace wacce take cewa da mijinta Allah ya tsine maka, ko ta ma Allah ya isa, ko ka ta kalli fuskarsa ta ce mummuna azzalimi, gani. Allah ya ce a hau da ita. A taƙaice mata kala tara ake hawa da wannan dutsen. Sannan za a ce ina wanda i yanke zumunci? Ga mu. Allah ya ce to ku hau, ku ne manyan ma. Matattakalar wannan wutar sai an hauta hakkan saman wannan dutse, sai an hau. Allah ya ce sa'ara kanka, busa kanka dutse, ya busa kansa, duk sai mutanen zama wuta gaba ɗaya, da dutsen da su duk sun koma wuta. Allah subhanahu wataala zai haska 'yan aljanna ya ce kun ga wannan dutsen, ɗan aljanna ina kan gado a kwance yana shan ruwan salsabilu yana kallo. Allah ce wa'annan masu kaza ne, shi sa ne musu azaba, masu kaza ne ne musu azaba. Yanda kake zuwa ka kalli satellite ko ka kalli TV a gidanka wacce take mannanniya mai kyau, haka Allah fa ya zai dasa ma ita a gidanka na aljanna original, ba irin wannan ba. Duk abin da ake wa 'yan wuta wallahi sai ka gani. 'Yan aljanna kuma za ka ga aljanna da wanda suke cikinta. In ma kana da wanda za ka ziyarta za ka ci a ka ga wani shi ma ya samu aljanna, kai ma can ana kallon ka wani ya ganka wani ka samu aljanna. Duk ko ungo ku ɗaya da shi, wallahi da ya murɗo yana kallon wanda ya sani sai ya ganka. Dama annabi ya ce in ka shiga aljanna duk wanda yake makocinka ne in yana aljanna sai ka gan shi. In ka sa dama za ga gawa na ka ce wallahi wannan wane ne, Allah ya mar rahama, wannan ma wane ne, wannan ma wane ne. In ka ga baka gan shi ba to yana wuta. Sai ka murɗo ɗaya gun, in ana lissafa 'yan wuta 'yan unguwarku 'yan garinku, sai ka ce a wannan me ya kai shi wuta, me ya kai wane, me ya kai wane, kai ta mamaki. To haka manzan Allah ya ce, ice duk wata rayuwa ta nan duniya da ka sani in dai mai kyau ce, Allah ya tanadinta ina a aljanna tana nan. Duk wata rayuwa mara kyau mummuna, Allah ya ninninka tana nan a wuta. Idan kyankyaso ka fi jin tsoro ran alkiyamar kyankyaso sai a yi ma azaba. Kyankyaso wannan a mai da shi ƙato kamar gidan nan, ito ma baƙe-baƙe da shi za ku zauna muga ta tsoron kyankyaso. Wallahi to aka san wani kyankyaso yake tsoro da ya diran ma a jiki duk sai ya firgice. To yasa ala ayyi halin wallahi yan uwa dole ne mu tsaya mu zage damtse. In aka ce annabi ya ce kaza na alheri, mai ƙoƙari mu nema. In an ce annabi ya ce a bar kaza abu ne na shari, mai ƙoƙari mu bari. Saboda me? Saboda ita wannan duniya da kake ganinta mai isar da kai ce zuwa lahira. Kuma ka san lalle lalle dole Za ka bar wannan duniyar. Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Manzo Allah da zo Fatima ya ce, sai ya ce aina Ibrahimu Halilur Rahman. Sahabbai suke shiru, ice ba kuma amsa ba. Suka ce yawa Fati, aina Musa Kalimullah, yawa Fati, aina Nuhu, yawa Fati, aina duk ilisafa annabawan nan na Qur'ani kaf. Sannan ya tsallaka annabawan da ma sahabbai bai san su ba, ba na Qur'ani ba. Suka rinka sun wafati, sai ce to ku tsaya nan. Wata ran za ku ce Annabi Muhammadu shi ma ya wafati, kuma za a ce wata ran kun yi wafati. Wanda suka faɗa su ma za su yi. Allah ba zai bar mutum ɗaya ba don tsarkin aikinsa ko don sharinsa. Allah a shirye yake da kowa sai ya ɗauki ransa. Yasa ƴan uwa, wallahi yana da kyau mu tsaya mu canja tunani. Saboda haka tila dole mu tsaya mu canja tunani, mu gyara ayyukanmu. Duk abin da aka ce manzan Allah ya ce da mu kaza, wallahi mu fitar mu ta ƙarshe, mu riƙe wannan abun, mu ɗabbaƙa shi, mu yi aiki da shi. Rashin aiki da wannan abun shi zai janyo matsala. Da fatan wannan aure da aka yi, Allah ya sa albarka farkonsa da ƙarshensa da tsakiyarsa. Dukkan abin ƙiya ciki Allah ka tsare. Wanda duk izo nan Allah ya saka mata da alhairi. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Lokaci yayi, to da wannan kalma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.